Wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron muna muku barka da warhaka. Kuna kallon mu daga Markaz Ibn Hajar TV. Takaitaccen bayanin da muke ɗauke muku da shi yau shine akan abin da ya shafi kayan da ake tattarawa wajen yi gawa wanka. Idan mutum ya rasu, akwai abubuwan da ake buƙata guda ɗaya har zuwa kusan guda 15 misali. Daga ciki na ɗaya, idan za mu gawa wanka, ana so a kai shi waje suturtacce, wajen da ba kowane jama'a za su gan shi ba, tun da dai gawa ne. Yanda yake da rai haka ake so a girmama shi sanda ya mutu. Ɗaya kenan. Sa'an nan na biyu, ana so a samu tawul kamar guda biyu zuwa uku. Na ɗaya, wanda idan aka cire, kafin a cire masa kaya, za a rufe al'auran shi. Sa'an nan na biyun, za a yi amfani da shi wajen goge masa ruwan da aka masa wanka da shi. Na uku, ana so a yi amfani da abin da ya shafi face mask. Misali, idan gawan na wari, za a sa face mask. Sai na huɗu, idan ana so a yi amfani da kafur wajen yi masa wanka da kuma sidir, magarya kenan, kamar yadda ake ganin su. Idan babu sidir, ma'ana babu magarya, ba laifi, za a yi amfani da shampoo wajen yi masa wanka ko kuma sabulu. Duk wannan malamai sun bayani akan shi. Duk wanda ke neman ƙarin bayani yana iya komawa cikin littattafan fiƙihu ko kuma cikin littafin da wani malami ya sanya masa suna Fiƙihu Al-Fiqh alal Mazahib al-Arba ko kuma Fiqhul Muyassar na Sa'ad Abdul Aziz. To mutum na iya komawa cikin su ya duba su ya samu ƙarin bayani. Sai kuma na bakwai, ana so a yi amfani da cotton, auduga kenan, wajen yin amfani da idan za a masa alwala kenan, za a yi amfani wajen shafan hancinsa da haƙoransa. Sai kuma almisk, kamar yadda shi ma ake gani kenan. Idan babu almisk, aka nema ba a samu ba, to babu laifi, za a yi amfani da turare mai kyau. Sai kuma na takwas, za a yi amfani da almakashi. Almakashi kuma wajen yanka masa kaya idan jikinsa ya daskare, za a yi amfani da almakashi wajen cire masa kaya a hankali. Sai kuma na gaba, ruwa mai tsafta wanda da shi za a yi amfani da shi wajen yi masa wanka da magarya, sai kuma wajen wanka na ƙarshe kafur. Wannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da ake buƙata wajen yi ma gawa wanka. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.